Gashi da alama dai Nijar ta fara fusata dangane da 'yan ƙasashen waje da ke zama a ƙasarta tun bayan korar jakadan Faransa da ma ficewar sojojin Faransa a Nijar. Yanzu haka kuma sojojin na Nijar da ma al'ummar ta Nijar sun fara kiraye-kirayen korar wato sakatariyar Majalisar Ɗinkin Duniya wacce ta kasance take wakiltar Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar. Yanzu haka dai sojojin sun ba ta awa 48 domin ficewa daga ƙasar ta Nijar. Firaministan Nijar ɗin wato Mr. Lamine Zeine ya tabbatar da cewa wato suna neman raba alaƙa da dukkan sauran ƙasashen da suke ganin ba alkhairi ba ne ga Nijar. Wannan dai da kuke gani a gefen hagu ita ce wato jakadiyar wato Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar ɗin. In dai ba ku manta ba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsoma baki inda ta nuna goyon bayan ta ga shugaba Muhammad Bazoum a lokacin da aka kifar da gwamnatinsa, da kuma yadda take nuni da cewa ya kamata sojojin su dawo da mulki hannun farar hula. Sannan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ita kanta ta ƙaƙaba ma ƙasar ta Nijar takunkumai da dama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka, inda muke kawo muku sharhi da kuma al'amuran yau da kullum dangane da abubuwan da ke faruwa a jamhuriyar Nijar. Satin da ya gabata dai ya za a iya cewa kai yarjejeniya tsakanin sojojin Faransa da na Nijar hanyar wato ficewa daga ƙasar ta Nijar bayan koran jakadar ƙasar ta Faransa a Nijar. Al'ummar Nijar ɗin dai matasa maza da mata ne suka yi zaman dirshan da kuma wato jajircewa wajen ganin an raba gari da Faransa. Sai dai a ɓangaren Faransa ana ganin Nijar ɗin ta ci nasara. Baya ga wannan kuma yanzu haka dai akwai batu tsakanin Majalisar Ɗinkin Duniya da Nijar ɗin, wanda dai a lokacin da aka kifar da gwamnatin Bazoum kuma su Majalisar Ɗinkin Duniya na ɗaya daga cikin wato wanda suka saka ma Nijar takunkumi, kuma suke goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum da ma goyon bayan ƙungiyar ECOWAS. Wannan dai ana ganin shine babban dalilin da ya kawo takun saƙa tsakanin ECOWAS ɗin da kuma Nijar da kuma ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya. A yanzu haka dai sojojin na Nijar sun ba wa jakadiyar wato Majalisar Ɗinkin Duniya awa 48 domin dai ta tattara ya nata ya nata da kuma matsanta ta fice musu daga ƙasa. Wasu ke ganin cewa hakan baya rasa alaƙa da yadda wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa ma Nijar takunkumi da kuma yacca take goyon bayan Faransa. Game da wannan rikici na Nijar dai za a iya cewa Nijar ɗin za ta iya raba ƙafa ko kuma raba gari da duk wata ƙasar Turawa. Baya ga wato Majalisar Ɗinkin Duniya wakilanta da Nijar ta ba 48 su fice, akwai kuma sojojin Amerika sama da 1,000 da wani abu wanda su ma yanzu haka an fara bore akan su fice daga Nijar. Za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da babban dalilin da ya sa 'yan Nijar ke ganin cewa zaman irin waɗannan sojoji a ƙasarsu ba zai haifar da ɗa mai ido ba ko kuma babu wani alfanu da aka samu. Ana dai ganin babu wani ci gaba mai ɗorewa. Ku tafka muhawara.